الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Sa'annan yabo da amincin Allah su tabbata ga annabin karamci, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda ya riƙo da tafarkin shi har zuwa ranar sakamako. Wannan taƙaitaccen nasiha ne akan ina ne makoma, wanda yau za mu yi bayani a kai. Shin ina ne makoma? Wannan shine tambayar da ya kamata ka shagaltu da tunaninsa kuma ka nema masa amsa. Kai kaɗanka ka tambayi kanka tsakani da Allah cikin tunani da nutsuwa. Shin ina iyayenmu da kakanninmu? Ina 'yan uwanmu da abokanmu suka je? Za ka tarar da amsar wannan tambaya tana tattare da hawaye da ɓacin rai da baƙin ciki na rabuwa. Amsar ita ce, su waɗancan suna ƙarƙashin naɗewar rayuwar duniya da kuma ƙarƙashin ƙasa. Lallai kuma wannan ita ce makoma. Ya kai ɗan uwa musulmi, shin ko ka san yawan abin da ke rubuce a cikin littattafanka na zunubanka da kuma zamewar ƙafarka da yawan gangancin da ke cikin ayyukanka da kurakuranka? An rawaito cewa wani mutum ya zo gurin Ibrahim bin Adhama ya ce da shi, shin ina ne mazauni? Sai Ibrahim ya kama hannunsa ya tafi da shi har sai da ya kai shi kan wasu kaburbura, sannan ya ce da shi, wannan shi ne mazauni. Wani lokaci a baya, wani ɗan uwa musulmi ya tsaya a kan wani kabari wanda aka tona za a yi biso a ciki, sai ya ga gashin wata mata wanda ta mutu tsawon lokaci a ciki, Allah shi kaɗai ya san jimawanta a ciki. Sai mutumin nan ya ce a cikin ransa, shin ka san wannan mata ko budurwa yadda ta yi ƙoƙarin gyara wannan gashi nata, ta hana dukkan abin da zai cutar da shi da kuma zai ɓata siffansa? Kash, sai dai yanzu dube shi a cakuɗe da turɓaya da ƙazanta. Domin haka, mu gaggauta tuba ta gaskiya zuwa ga komawa ga Allah da kuma zuwa ga komawa ta gaskiya gare shi, gabanin mai zuwa ta zo, mai bayyana ya bayyana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Ba tuba ba ne ga waɗanda ke aikata munanan ayyuka da kurakurai har sai yayin da mutuwa ta zo musu sai ɗayansu ya ce, lallai yanzu ni na tuba. Haka kuma babu karɓan tuba ga waɗanda suka mutu alhali suna kafirai. Waɗannan su ne waɗanda muka yi musu tanadin azaba mai tsananin raɗaɗi. Yayin da tafiya ta tashi, to lallai ba gudu ba ja da baya. Wannan shine abin da za mu kawo a zamanmu na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.